Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Juma'a, 7 ga watan Rajab, shekara ta 1445 bayan jiran Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai 19 ga watan nan shekarar 2024 miladiyya. Sunana Khadija Ahmad Tayar, ga takaitattun labaran. Gwamnatin jihar Kano ta fara rabon tallafin kayan abinci ga ma'aikatan ƙananan hukumomin jihar domin rage raɗaɗin cire tallafin man fetur. Hakan na ƙunshe ta cikin wata sanarwa da gwamnatin ta fitar a ranar Alhamis. Ta ce ma'aikatan ƙananan hukumomin su ne rukunin farko da aka fara baiwa tallafin, wanda za a ci gaba har zuwa sauran kan ma'aikatan da ƙananan hukumomin jihar. A nan kuwa, gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare ya haramta wa sarakunan gargajiya a jihar bayar da izinin haƙar ma'adanai a jihar. Mai magana da yawun gwamnan Suleiman Bala Idris ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fita a ranar Alhamis. Ya ce gwamnan ya sanya dokar ne domin kawar da 'yan ta'adda da suka addabi jihar. Babbar kotun tarayya da ke zamanta a birnin tarayya Abuja ta baiwa tsohon gwamnan babban bankin ƙasa CBN Godwin Emefiele izinin fita daga birnin tarayya Abuja bayan kotu a birnin ta haramta masa ficewa daga birnin zuwa wani guri. Kotun ta baiwa Emefiele izinin ne a yayin zaman da ta gudana a ranar Alhamis, bayan lauyan Emefiele ya buƙaci babbar kotun da ta sauya sharuɗɗan belin da aka sanya wa Emefielen na ficewa daga Abuja da kuma ajiye naira miliyan 300 da kuma kawo mutane biyu da kowannensu ya mallaki gida a unguwar Maitama da ke birnin. A nan ma, wata kotu da ke zamanta a jihar Rivers ta yanke wasu mutane uku hukuncin zaman gidan gyaran hali bisa zarginsu da aikata kisan kai, garkuwa da mutane da sauran wasu laifuka da ake tuhumar su da shi. A yayin zaman kotun da ta gudana a ranar Alhamis, kotun ta yanke musu hukuncin zaman gidan gyaran hali na tsawon shekaru 7 ba tare da zaɓin biyan tara ba. Rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta ce jami'anta sun kuɓutar da wani mutum ɗaya da aka yi garkuwa da shi daga Abuja, inda aka tafi nufo da shi jihar Kano. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar SP Mansur Hassan ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fita a ranar Alhamis. Ya ce mutanen sun yi yunƙurin wucewa da mutumin ne a ranar Laraba, inda suka samu kiran gaggawa kan yunƙurin wucewa da mutumin a kan hanyar Abuja zuwa Kaduna. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen takaitattun labaran Matashiya TV. A madadin itan da ta ce su Abubakar Murtala Ibrahim. Ahmad Murtala Ibrahim ya sada da ku, ni Khadija Ahmad ta nake cewa mu sallar Juma'a lafiya.